Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashan nan da ke ilmantarwa kuma ta faɗakar ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna 'Yar Jagora, Kishi ko Butulci. Takensa kenan, Kishi ko Butulci. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
Kuwa Talle tun da ya fita bai zame ko ina ba sai ɗakin gyatumarsa ya shiga. Dama Lantana da Aliya sun kasa sun tsare. Lantana ta ce, "Talle, nawa ka samu?" Aliya da sakakken baki ta ware ido tana jira ta ga abin da Talle ya samo musu. Talle na dariya yana nuna musu fulo. Sai kuwa Aliya ta kalli innar ta Lantana suka shiga kallon kallo. Aliya ta ce, "Inna, ga abin da ya ɗauko, ko uban me za mu yi da fulo?" Lantana ta ce, "Talle, me nake gani haka, ka yi hauka ne Talle? Idanunka fulo suke nuna maka a matsayin kuɗi?" Talle ya banza da su bai ce komai ba, ya nemi guri ya zauna. Su ma suka zira masa ido su ga ikon Allah. Talle ya fara kwance kullun bakin fulon, irin ya gwalgwalin fulo ne da ake kulle bakinsa. Talle ya kwance kullun bakin fulon ya zazzage, sai ga kuɗi suna zubowa. Zo ku ga fara'a da murna wajen Lantana. Aliya ta ɗau ƙara, wa! Ta dafe bakinta da hannunta biyu. Su duka biyun Lantana da Aliya suka yi kan kuɗin. Kuɗi ne sosai a ciki. Sai kuwa Talle ya bi kuɗin ya rufe, ya tattaro ya yi rubda ciki akan kuɗin. Shi kansa bai yi tsammanin samun kuɗi mai yawa har haka a cikin wannan fulo ba. Suna tsaka da wannan hali suka jiyo kururuwar Baba Yabi tana ihun neman ɗauki da faɗin Talle ya karya ta. Lantana ta ce, "Talla, baka da hankali, kana ji tana ihu, ba za ka buɗe a raba ka ɗauka sanka ka ba mu namu mu ɓoye ba?" Talle ya ce, "To wallahi kar wanda ya ɗaukar mun." Aliya ta ce, "Dalla can shirya su zami ba wani abu ba." Nan suka shiga shirya wannan kuɗaɗe har suka gama tsaf. Suna jin ihu da kururuwar Baba Yabi har zuwa lokacin da Asabe ta je ɗakin, amma suka yi mursisi sai ma dariya da suke ta yi a tsakaninsu. Suna gama haɗa kuɗin. Kuɗi ne da yawan siya ta sama 140,000. Aliya ta ce, "Talla, baka da imani, ka kassara Baba Yabi. Ashe tsohuwar nan kuɗi ne da ita haka, yanzu duk wannan uban kuɗin a ce a bara aka same su." Shi dai Talle shiru yayi bai ce komai ba. Shi kansa Talle bai san yana ƙaunar kuɗi ba sai yanzu da ya gansa a hannunsa. Nan fa ya haɗe kuɗi gaba ɗaya. Ya lissafo 15,000 ya miƙa wa Lantana, ya sake lissafo 5,000 ya miƙa wa Aliya. "Me nake gani wannan ka bani? Na me?" Lantana ta tambaye shi. Ya ce, "Inna, naki ne na baki." Bata ce komai ba. Inna Lantana cikin mamaki saboda ta ƙanƙantar kuɗin a hannunta, ta shiga lissafa kuɗin da alama ta raina abin da ya bata. Ita ma Aliya ta lissafa nata da ya bata. Lantana ta watsa masa kuɗin a fusace. "In dai 15,000 za ka bani, wallahi Talla ga su nan ka tattare ka kwashe. Ina ganin uban kuɗin nan a gabana ka lissafa 150,000 ka bani wannan." Aliya ta watsa masa ita ma ta ce, "Wallahi ni ma ba zan karɓa ba, ba zan karɓi wannan ba, ka rena mana wayo. Wallahi sai na je na gaya mata, na san duk abin da take ba da san ka sato mata wannan kuɗin ba, da ta fito ta biyo ka duk da halin da take ciki." Talle ya tattare kuɗin da suka watsa masa ya ce, "Gaba ta kai ni, kar ku ɗauka ɗin." Ya miƙe zai fita daga cikin wannan dare, daga cikin ɗaki a wannan dare. Sanin hali ya sa Lantana ba ta yi sanya ba ta riƙo shi tana faɗin, "Talla, ashe idan ka samu kuɗi haka za ka juya min baya, gidan wa za ka je a wannan daren ɗauke da kuɗi a hannunka?" Ya ce, "Zan tafi inda zan huta rayuwata mana, daman rashin kuɗi ne ya sa nake kwana a gidan, yanzu kuwa zan yi je na fantamawa ta tunda ba kwa so ku kuka jiyo." Ganin abin fa na Talla da gaske ne, ita ma Aliya ta tashi nan suka shiga kokowa da Aliya, kokowa ta rashin mutunci suka yi kace-kace da junansu, kowa ya ci kwalar kowa. Sai da Lantana ta tashi da gaske ta sauya wa Talla fuska daga wacce ya santa da ita, ta sharara masa mari, ta ce, "Don ubanka kai ka haifi kanka, kenan ka samu kuɗi yawon duniya za ka tafi, sannan ba ni na tura ka ɗauko kuɗin ba, ina laifin mu raba, Shi ne za ka nuna min iyakata? Ba ni kuɗin gaba ɗaya, ta faɗa cikin tsawa. Talle ya tsaya ya dafe fuska inda ta sharara masa mari. Kuɗi kuwa ya riƙe babu niyyar bayarwa, ya ce, to ni ku bari zan ƙara muku. Ya buɗe kuɗin kenan sai kuwa Aliya cikin zafin nama ta warce kuɗin gaba ɗaya. Sai kuwa ya kanta ta shiga bayan inna. Lantana ta riƙe shi ta baiwa Aliya kariya. Aliya ta yi sauri ta zame wasu daga cikin kuɗin ta yi cikin rigarta da su ba su ankara da ita ba ta waskinata. Sannan ta ce, inna unga kuɗin. Shi kuwa Talle ya zube kan gwiwoyinsa ya fashe da kuka. Nan fa Lantana bayan kuɗi sun shiga hannunta ta fara lallashin Talle. Talle kuwa ya ƙi ji, shi dai kawai a bashi wannan kuɗi. Shi ya sato kayansa, don haka a bashi abinsa su tsaya kawai ya san musu abin da ya niyya. Lantana ta ce, wallahi Talla baka da hankali, yanzu idan aka zo za a yi ma wani abu ba ni ce zan tare maka ba, ni da Aliya, ko zancen ba za mu bari a yi ba, za mu ce baka ɗauka ba. To bari ka ji na gaya maka, ga kasanka zan baka, kuma wallahi idan ka ce za ka yi min gardama, ni da kaina zan gaya Baba ya bi kuɗin da ka sato mata, kuma na gaya mata ta kai ƙararka wajen 'yan sanda, da kaina zan gaya mata. Da haka ka karɓa ka ja bakinka ka yi shiru. Allah ya kawo wasu ka samo mana waɗanda suka fi wannan yawa. Jin zancen 'yan sanda da Lantana ta yi masa barazana da shi, tuni 'ya'yan hanjin cikinsa suka kaɗa, sai kuwa ya kwantar da murya babu shiri. Lantana ta lissafo 50,000 ta bashi, ta ce, ka karɓi wannan ka yi haƙuri, wannan kuma ni da Aliya, kaga dai ita ma tana kawowa, saura kuma abinci zan siya mana da su. Talla babu yadda ya iya, haka ya karɓi 50,000 ya ja baki ya yi shiru, domin yana tsoron a kai shi wajen 'yan sanda. Idan kuma ya ba da haɗin kai ga inna Lantana, to ya san babu mai ɗaga masa yaɗa ya kwana lafiya. Nan fa Lantana ta lissafa sauran kuɗin ta ga 63,000, ta shiga karkaɗe jikinta ko sun maƙale ne, ta ga ƙamas su kenan. Ta ce, Talle ina sauran kuɗin, nawa ka lissafa ne ɗazu? Talle ya ɓata rai ya ce, ni babu komai a wajena, gaba ɗaya ta warce, kuma naira 147,000 ne. Ta ce, to ina sauran? Nan 64,000 ne, saura 33,000. Tuni gaban Aliya ya faɗi, ta san zai yi wuya Talle ya barta ta ci banza bai ɗago ta ba. Talle da yake a kula da ita, yana jin haushinsa sosai ya ce, to wallahi suna wajen Aliya, ita ta ɓoye su. Aliya ta ce, daman sai ka ce ni na ɓoye mana don ka rena mun wayo, ni ban ɓoye komai ba, duka na baki. Nan fa inna ta yi ta yi da Aliya ta fito da su, Aliya ta ce ita fa babu komai a wajenta, har da ƙarfin hali irin na marasa gaskiya ta ce, wai ya za a zo a ɗora min ni da ban ɓoye komai ba, a caje ni mana. Ai wannan kalma ta cajewa kamar an zuga Talle, ya miƙe ya kanta yana faɗin, idan kin isa ki ci kuɗin nan ke kaɗai shege nake. Ya yi kanta, suka ƙara kaurewa da kokowa. Talle ce sai ya caje ta, ita kuwa ta ƙi yadda, saboda ta san halinsa zai iya kai hannu har cikin bireziyar tata da ta ɓoye kuɗin ya ciro su. Wannan kokowa ta ƙi ƙarewa, abin har ya kai inda ido ba zai so gani ba. Sai da Talle ya raba ta da komai na jikinta, sai kuwa ga kuɗi sun bayyana kansa inda aka ɓoye. Nan ita ma ta shiga jin haushin Talle a lokacin da shi ya gama hucewa saboda wannan abu da ya mata. Ta gama borin kunya ko kunya bata ji ba. Ta shiga layin nan da ake cewa jin kunyan mara kunya asara.
To masu sauraro, za mu kwana a nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan labari da muke kawo muku a comment section. Kada ku manta, subscribe, like ɗinku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu nishaɗantarwa. Mun gode.